أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a cikin wannan anguwa ta Dutsen Tanshi, wato ba don komi ba sai don ci gaba da karatu a wannan littafi da muka faro na malamin malamanmu Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdulsalam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. A yau wato 26 ga watan Zulhijja, hijira na shekara 1446, wanda ya daidai da wato 22 ga watan Jun miladiya 2025 wato biyar. Kamar yadda wato muka sani, wato mun fara karatu a cikin wannan littafi na Al-Aqida Al-Wasitiyya, wanda yau shine zama wato na uku a cikin zaman maki da muka faro a cikin wannan littafi. Gabanin mu je karatu a cikin wannan littafin, wato akwai tsokaci guda biyu da zan yi wa ‘yan uwa, wanda tsokaci na farko ya fi alaƙa da musamman waɗanda suke bibiyan mu a social media, kamar nasiha ne wato zuwa gare mu ga baki ɗaya. Sai kuma tsokaci na biyu shi ba duka za mu yi su a gurguje sai mu je karatu insha Allah. Lokaci na farko, kamar yadda na faɗa, nasiha ne wa ‘yan uwa musamman waɗanda suke bibiyan mu a social media. Za mu ga wani lokacin wato idan an yi wasu karatuka, musamman a lokacin da wato saƙonnin karatukan nan suka isa, social media takan zamanto ta yamutse. Wato za ka ga ana zage-zage da cin mutunci da wasu abubuwa makamantan irin haka. Ɗan nasihan da nake so yi wa ‘yan uwa, da Allah a daina biye wa masu zagi. Kar misali wani kaga ya zo ya zagi Dutsen Tanshi Majalis, ko ya zagi ɗaya daga cikin masu karatu a nan, ko kuma ya ƙetare ya tafi kan dakta ya zage shi, ka tsaya ka bata lokaci a kan shi. Ba mu da lokacin zagi a yanzu. Kamar yadda Abul Bukhari yake cewa, ya ce ba lokacin zagi yanzu, karatu kawai ya isa ya warware kowace matsala. Da haka muna kira ga ‘yan uwa da Allah, ko da wani ya yi zagi, abu mafi sauƙi idan mutum posting da yake a pejinsa baya burge ka, kawai kai wane kai unfollowing ɗinsa, shikenan ka goge shi ka huta, ina ga yafi sauƙi. Da haka da Allah kar mu ringa damuwa har mu ringa biye wa masu zagi. Zagi baya tabo, kamar yadda Malam Bahaushe ya faɗa. Allah ya ji kan dakta, Allah ya rahamshe shi. Yace duk lokacin da yayi karatu ya ga ana zage-zage, to saƙon ya isa. To saƙonni sun isa a wannan kwanakin, dole kuwa zage-zage sun yawa. Da haka kar mu damu da su. Duk wani zage za a yi, tunda su a gurinsu, musamman su ‘yan ƙungiya, mu a zage mu wannan halal ne. A zage mu ko a kaskantar da mu ko a ce ‘yan zafin kai ko a ce jahilai murakkabai, wannan duk ya halatta, wannan sunna ne. Amma mu ne da in mun dan motsa ko jama'a mu sai a ce to wanda suka gaji rashin tarbiyya, haka suke faɗa. Ce mun gaji rashin tarbiyya, ai ba mu da tarbiyya, wato majalisi ne na taratsi. To amma su kuma wa'ancan nasu su sunna ne. Mu yan Dutsen Tanshi Majalis ya halatta a faɗi kowace magana akan mu. Ya halatta duk zagi a mana, shi dakta ya halatta duk zagi a masa. To mu bar su da Allah, mu ci gaba da isar da sako. Annabawan Allah nan gabaki ɗaya, ɗaɗɗayan su ne Qur'ani bai hakaito mana an ce musu mahaukata ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun ga ƙarshen zagi kenan, an kira shi mahaukaci. Kaga mahaukaci ba wai mutumin da za a saurare shi ba ne kwata kwata. An ce maka jahili da ɗan sassauci, akwai da sauran hankalin kan an ce jahili. Amma kaga mahaukaci shi ba ma zancen a saurare shi. Kusan dakta matasan kana nan ba irin zagi ko cin mutunci da wasu masu ba. Amma duk malaman su nan ba mu taba ji wani ya fito ya ce sun yi zafin kai ko sun yi taratsi ko sun yi rashin tarbiyya ba. Bal wannan sunna ne, inda wannan zagi akan dakta ne.
Akwai wanda sun zage shi, sun kafa kyamara, sun jujjuya maganganunsa. Akwai wanda sun yi waƙe a rubuce, sun zazzage, sun ci mutuncinsa. Amma wannan duk daidai ne, tunda akan yan Dutsen Tanshi ne. To ba matsala insha Allah. Mu dai abin da muka yi imani da shi shine duk wani abu idan ya zo na gaskiya ko wani sako, sai mun isar da shi. Insha Allah. Ba ruwanmu da zagin mai zagi. Zagin ka bare sa wato guyan mu ta sanyi ba. Insha Allah. Duk wanda yi ba daidai ba, musamman yana dangana kanshi da sunna, ya cusale shigo da wani abu wanda ba sunna ba, wala sai mun yi bayanin menene sunna. Wallahi kowaye shi. Zagi kuma da ɓata suna da cewa jahilai da cewa ‘'yan taratsi, ‘yan duk komi ma ku faɗa. Fakiduni jami'an. Kowane irin kaidi ku yi. Yawwa, sun da yanzu su malaman da suke jingina kansu da suna sun koma shehunan ɗariƙa. Kun sa a cikin ‘yan ɗariƙa wani ya fi ce wallahi in dai za su taɓa shehu, to sai an ji mu da su. To kusan su ma yanzu malaman sunna sun koma haka. Idan malami ya shigo da wani abu wanda ba sunna ba ko yi wani kuskure, to yin magana akan wannan wato rashin kunya ne. Littafai ba muke budewa a nan gurin. Duk wanda ya zauna a nan ya yi karatu ya buɗe wani kuskure, littafi ya buɗe karanta. Amma wannan duk a rashin kunya ne da zaki. To ba matsala. Amma dai saƙonni kan insha Allah za mu ci gaba da isarwa. Da haka dan Allah yan wa'adi da biye musu. Duk wanda posting din shi baya burge kawai ka unfollowing din shi, ka share shi. Yawwa, a ba su sai ta zagin su, ba matsala insha Allah. Sai abu wato na biyu da za mu dan tattauna a gurguje, wato da wato ya shafi matsalolin da muka dan fara, ko in ce muka dan yi hayaki akan shi a cikin muhadarat wato da muka yi akan abin da ya shafi wato ƙungiya, akan hukuncin ƙungiya a addinin musulunci. Mun zo mun yi karatu, mun sassauki ƙungiya a cikin wannan karatukanmu. Sauya da Qur'ani ya soke ta, sunna ta soke ta, salaf sun soke ta, manyan malamai na musulunci sun soke ta, da haka mu ma shi yasa muka soke ta. To wannan sukan da muka yi yayi zafi ƙwarai da gaske. Da ana ta turo yara ana rara gefe, to amma yanzu manyan su ma suna ta fitowa suna ta munanan maganganu. To alhamdulillah, saƙon ya nuna ya isa kuma jama'a suna ganewa. Akwai wasu waɗanda suka yi rubutu, wasu manyan mutane ne, daktoci ne. Na farko ya yi rubutu akan ya kawo ma'anan wato alhizbiyya, wato a lugar larabci. Ya ce ma'ananta shine mutane wato su taru akan wani hadafi, sawa'un suna da yawa ko ba su da yawa. Da haka wannan sunanta ƙungiya. Da haka mu ɗin nan ma wato ‘yan ƙungiya ne, tun da mun taru wuri guda akan hadafi guda. Wai ma'ana muna sukansa akan cewa su ‘yan ƙungiya ne, to mu ma ‘yan ƙungiya ne. Bayan wannan bawan Allah ya yi wannan rubutun, wannan daktan, sai kuma ga wani dakta shi ba ya ƙara biyo baya irin wannan rubutun. Har ma ta kawo kalman alhizbu, alhizbu alqur'ani, wanda galibi 99 din daga ta zo al-ahzab a Qur'ani to mummunan ma'ana ne. To haka ya ringa lafto irin wa'annan ayoyin. Din daga al-ahzab a Qur'ani 99 mummunan ma'ana ne. Ya dinga kawo ire-iren waɗannan ayoyin kaza, da haka mu ma yan ƙungiya ne. Tunda ma'anan ƙungiya wato shine mutane su haɗu, sawa'un suna da yawa ko kaɗan, akan wani hadafi. Sai muka ce to abin tambaya a nan gurin shine, yanzu idan muka ɗauki wannan tarifin shine ƙungiya. Kaga yanzu idan muka fita wani mai shayi da ya sa a bakin hanya nan gurin, mutane suka taru a gurin don su sha shayi, sunansu mai kenan? Sunansu ƙungiya. In ka ƙara gaba kaga wata mai kosai an kewaye ta za a siya, su ma sun haɗa hadafin su ɗaya ne akan wannan, sunansu mene? In kai gaba kaga wata makarantar islamiyya, malami ya tare yara yana ku, sunansu mene? To tambayar mu a nan gurin, tsakani da Allah irin haka Allah ya zarga? Kaga mai kosai ta tara jama'a gurin, irin wannan Allah ya hana? Kaga shigewa, ka zo shigewa kaga mai shayi ya tara ana, irin wannan Allah ya hana? Dan Allah wa'annan daktoci ku ba mu amsa. Abin da suke so shine su ƴan ƙungiya ne, sun yadda su ƴan ƙungiya ne, to wai mu ma ƴan ƙungiya ne. Kaga su shaida guda biyu ne, su sun yadda su ƴan ƙungiya ne, mu ma mun yadda su ƴan ƙungiya ne, amma fa mu su ne suke yadda mu ƴan ƙungiya ne, amma mu bai da ƴan ƙungiya ba ne. Ko ba haka ba? Ko a kotu ne ga shaida biyu ga ɗaya, wanne za a isar? Kaga mai biyun nan za a isar. Su sun yadda ƴan ƙungiya ne, suna ma alfahari da ita, ce izala ikon Allah. A lokacin da kuma muke cewa musulunci ikon Allah, sunna ikon Allah. To su sun yarda da ita, amma na mu ba mu yarda da cewa mu ƴan ƙungiya ba ne. Da haka tambayoyin da za mu su a nan gurin shine kenan abin da Allah yake nufi tsakani da Allah shine jama'a su taru Akan wannan Allah yake nufi? Akan Allah haka ya ringa ce munibina ilayhi wattaqu wa aqimus sala wala takunu minal mushrikina. Allah ce kar ku kasance cikin mushrikai, minal ladina farraqu dinahum. Allah ce cikin waɗanda suka rarraba addinin su wa kanu shi'a, suka zama ƙungiya ƙungiya. Dan Allah akan irin wannan Allah yake zargin kungiyoyi? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ce ku haɗa kan igiyan Allah wato gabaki ɗayan ku, wato kar ku rarraba. Akan irin wannan wato Allah subhanahu wataala yake zargi. Dan Allah ku fito ku ba mu amsa. Wani abu na farko kenan. Abu na biyu, kun san dama haka ne, duk mutumin da ke neman ka da wani abu to ya faringa ya nemo wannan da cewa suke yan kungiyan da ba ƙungiya. Yanzu ga hankali ba zai karɓi wannan ba. To ne sun yi watsi da wannan. So suna cewa kungiyan Dutsen Tanshi Majalis. Sun zo sun yi ta yaɗa wannan. Alhalin wannan wani abu ne wanda a wannan majalisin ba a ma ce, ba a ma buɗe, ba a ma kira wannan Dutsen Tanshi Majalis ba, sai da aka zo za a buɗe group na WhatsApp. Buɗe group ne fa za a yi na WhatsApp, sai aka sa masa Dutsen Tanshi Majalis. Shekaru aru aru, ina ji wannan abin kusan 2016 haka ya faru. Za a buɗe group na WhatsApp, sai aka ce to a sa Dutsen Tanshi Majalis. Wanda shi ne majalisin ma bai ma sani ba, bala. Bai ma sani ba. Yanzu dan Allah idan sunan ƙungiya ne, wa ya kamata ya je mata rijista? Kaga shi ma ya kamata ya je mata rijista tunda shi ne shugaban ƙungiyar inji. To amma shi bai ma samu da group da wannan sunan ba, da haka ya ringa tafiya. Amma da ko a garin nan ne, idan ka ji ya ce bari in je masallacin Malam Idris. Ko ba haka ba? Kuma har a yanzu ma 99 abin da ake faɗa kenan, bari in je masallacin Malam Idris. To amma da suka ta kawo wannan to bai karɓa, to yanzu sun samu shi ma sannan ƙara fakewa. Bayan ce Dutsen Tanshi Majlis Foundation. Wai foundation ɗin nan da aka ce, wato ita ma wato ƙungiya kenan. Har ma wani yake cewa ana lallabewa ana fitar da sabbin ƙungiyoyi da sunan foundation. Wannan shi ma abin nan ne. Har wani ma yake cewa idan mun zo saboda da mu jahilai ne, murakkabai, muna sukan organization ga kuma muna da mene foundation. To amma da Allah ko a yare ɗaya suke? To a kaddara ma wannan ita ƙungiya ce. Ma'anan foundation ɗin da kuka ce a ɗauka ita ma ƙungiya ce. Ai mun faɗa muka ce idan mu muna da ƙungiya Allah ya lalata ta ya tsine mata albarka. To kuma ku tsine wa naku. Ba shi kenan ba an huta. Amma sun dage dole dole wai sun tura mu ƙungiya. Mu mun ce muku mu musulmai ne. Sunan mu musulmi Ahlus sunna wal jama'a. Sunan mu kenan. Annan muka tsaya. To yanzu su sun dage sun nace wai mu ma sai sun lafta mana ƙungiya. Tunda su suna wannan laifin wai mu ma muna ci. Barawo ne aka kama shi da sata dumu dumu ya ce to ai kai ma barawo ne. Wai ma'ana kun zama ɗaya. Da haka mu ba yan ƙungiya ba ne, sunan mu musulmai. An kuma muna da ƙungiya muka ce Allah ya lalata ta. Allah ya ɓata ta, ku ba ku yi wannan addu'an wa naku. Wannan kenan. Daga ciki kuma sai aka ƙara samu dai su a cikin wannan masu maganganun yake cewa ai annabi ma yayi ƙungiya. Yace sai dai wai ƙungiyar nasu mai kyau ne ko wani abu makamancin irin haka. Na kirki ne. A wannan maganan tana da matuƙar hatsari. Allah ce kar ai ƙungiya. Kai kuma ka zo ka ce annabin ma shi ya fara ƙungiya. Me ƙungiya annabi? Me sunan ƙungiya annabi? Mu dai mun san annabi Allah in dai yana da wata ƙungiya sunanta musulunci. Kuma wannan lokacin kungiyoyi guda biyu ne, musulunci da kafirci. Yawa kungiyan kafirai, kungiyan musulmai. In dai akwai wata ƙungiya a wannan lokacin, sai ce amma annabi shi ba yana da ƙungiya amma mai kyau. Kaga wannan babban magana ce. Wannan magana da a irin ta gurinmu ya fito nan, ai da an taya musu hazo. Ƙararrafa aka samu sai yara suka rufe idanu suka ce ai dakta ya nuna shi ma'asumi ne baya kuskure. Har ma wani yake cewa wai ko da kun ga mun ce dakta yana kuskure a baki, wallahi ƙarya muke, a zuciyarmu shi ma'asumi ne. Kun ga wallahi wannan sai Allah ya mana hisabi da ku. Wallahi ba mu taɓa kallon wa dakta ma'asumi ba. Wallahi ba mu taɓa kallon baya kuskure ba. Masu karatu a nan masallacin so nawa so nawa nawa suka ba da fatawa ya saba wa daktan a nan kujeran a wannan mumbarin. Ka gani? Amma sabiya da zalunci suka ce wai muna masa kallon ma'asumi, shi ma yana yi wa kallon shi kallon ma'asumi. Wannan zalunci ne, Allah zai mana hisabi tsakaninmu da mu. Bari mu ɗan yi wani guntun karatu a gurin sai mu je karatun mu insha Allah. Akwai tsokaci akan shi wannan ɗaya maganar daktan da ya kawo ayoyi da kuma maganganun malaman tafsiri akan ƙungiya, amma sai wani satin Allah ya kai mu. Bari mu ɗan yi wani guntun karatu sai mu ji wata ƙungiya ce, in akwai wata ƙungiya ta farko a musulunci da aka samu, bari mu ji ta. A cikin wannan littafi mai suna Hukumul Intima ila al-Firaq wal Ahzab wal Jama'at al-Islamiyya.
Ma'anan sunan littafin wato shine hukuncin nasabta kai zuwa ga wato ƙungiyoyi, wato zuwa ga yankuna na addini, kakkasuwa na addini, wal Ahzab da ƙungiyoyi, wal jama'at da wato jam'iyyat da aka yi wato na musulunci. Me hukuncin haka? Wanda ya shine babban malamin musulunci shine Bakar bin Abdullah Abu Zaid. Mu dan je kaɗan da ya dan yi wato ya sharan fage akan annabin Allah inda ya zo ya samu wannan al'umma. Ina wato shawartan ɗalibai su karanta wannan littafin, bai da yawa. Duka duka wato feji 150 ne. Kaga bai da yawa, za ka karanta shi lokaci guda. Inda abin da ya shafi wato ƙungiya da kungiyanci ne da takalidanci da ta'assubanci da mazhabanci, malam yayi rugurugu akan shi a wannan gurin. Ya za wani cike dan ƙungiya ba zai so ma a kira sunan wannan littafin ba. Da ya zo shi wannan mai littafin da yi muqaddima a farko, sai ya zo yi bayanin irin annabin Allah yin da ya zo ya samu wato mutane waɗanda suke rayuwa a wannan lokacin, yin da suke da wato yin da suke fama da ta'assubanci da wato ƙungiyanci na ƙabilanci da yanki, wanda su wannan Larabawan duka suna tare a gari ɗaya ne, amma ga akwai banuwa ne, banuwa ne, banuwa ne. To wa'annan tsakanin ƙabilun gaba suke na bala'i a tsakaninsu. Haka lokacin da ya karasa wato garin Madina, ya tarar da Aus da Khazraj. Aus da Khazraj sun kusan shekara 100 suna yaƙi tsakaninsu. Dukansu fa yan ne, Larabawa ne, gari ɗaya, in kuma ka haɗa iyayensu a can sama kusan kamar 'ya'yan baffani ne. Amma da suka yi shekara kusan 100 suna faɗa irin na kabilanci, irin wannan gaba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mala ya ce ya zo ya samu wato irin wannan kungiyancin wato gabanin wato zuwan musulunci. To annabin Allah ne yayi a lokacin da ya samu wannan kabilancin, wanda Allah subhanahu wataala ce da za ka ciyar da ƙasa, abin da ke ƙasa ka ciyar da shi dan ka haɗa zukatansu. Allah ce ma allafta baina qulubi, ba za ka iya haɗa zukatansu ba, walakin Allah allafa bainahum. Allah ne kawai ya haɗa tsakanin zukatansu, Allah ne iya haɗa tsakanin zukatansu. To ya da gaba da abin da suke tsakaninsu. To malam sai zo yake cewa, ya ce hadiyul Islami amama hadi alhizbiyat alqabaliyya, wato shiriyan musulunci a gaba da wannan wato kungiyanci na kabilanci. Wato da musulunci ya zo ya sami irin wannan kungiyancin da kabilanci ne yayi? Yace kanat hadhihi alharakatu almawara min alasabiyat alqabaliyya taqumu alaiha asasiyat alhayat. Yace lallai wato irin wannan kungiyanci wato da ta'assubanci wanda tun a zamanin jahiliya ta ɗauko ta zamanto wato ta sauranta ya rage a lokacin addinin musulunci, wanda rayuwansu akan haka take tsaye, kabilun Larabawa kabilanci, za ga wannan ɗan kabilan ba zai aurar da wannan ɗan kabilan ba, sannan abu kaɗan ɗan wannan kabilan zai kashe wannan ɗan kabilan. Idan ka bi tarihin su haka ya ringa faruwa. Wani baban shi kawai za a kashe wata kabila, sai ya ce to wallahi sai ya kashe mutum 100 a kabila. Haka Imru'ul Qais ya faru da shi, an kashe masa mahaifi, ya ce to sai ya kashe mutum 100 a wancan kabilan sai kashe masa mahaifi. To irin wannan rayuwar suke yi. Da haka malaki cewa suna cikin, ya ce fawajaha annabi sallallahu hadha alwaqi'a bin naqlati ila rahim alislam. Manzo Allah sallallahu sai ya fuskanci wato wannan mafuskanta tare da ciratansa zuwa ga wato ƴan uwantaka ta musulunci. Yazo ya samu wannan rikice rikice na kabilanci, wato sai annabin Allah ya daga shi zuwa ga mene? Zumunta ta addinin musulunci. Sai da ya zamanto a farko addinin musulunci wato ɗan uwanka na musulunci zai ci gadon a farkon addinin musulunci, sai zamanto haka. Annabi Allah ya nuna cewa ba wani zancen kabilanci, ba wani zancen kungiyanci, ba wani ni dan bani wane ne, a zamo ɗaya, ƴan uwantakan musulunci tafi kowanne. Yace wa ikhwatil iman, da kuma ɗan uwantaka na musulunci, ya ce kalimatu taqwa. Yace wa ta'addadat lidhalika nida'at. Malace dan annabin Allah ya cira to su daga wannan hayaniya ta jahiliyan, wato Allah subhanahu wataala sai ya ringa kira akan irin haka. Misali, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, wato ku ji tsoron Ubangijinku, ku yi abin da ya ce ku yi, ku bar abin da ya ce ku bari. Alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai ɗaya.
Kun ga irin kiran da Allah subhanahu wa ta'ala ya muku. Wai ma'ana dukkan kunnan daga rai ɗaya fa aka halice ku. Baban ku ɗaya, kullukum min Adam. Annabi ya ce dukkan ku daga annabi Adam ne, wa Adam min turab. Shi kuma annabi Adam wato da ƙasa. Khalaqa min nafsin wa khalaqa minha zawjaha. Daga wannan rai guda ɗayan sai ya halicci matan wannan ran. Wato annabi Adam, Hawwa kenan. Daga shi wannan ran sa aka halicci mene? Hawwa. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sannan daga wa'annan rayuka guda biyu, annabi Adam da Hawwa, Allah ya watsa mazaje masu yawa da mata masu yawa. Wai ma'ana duk asalin ku ɗaya. Kun ga irin waɗannan ayoyin da irin su Allah subhanahu wataala ya ringa sassauta wannan gaba na baƙin ciki da ke tsakanin su, wato na ƙungiyanci, na ƙabilanci. Sannan da irin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayk. Har gunda Allah ke cewa an aqimu ad-dina, wato ku tsaye da addini, wala tatafarraqu fi, wato kar ga zamanto kun rarraba wato a cikin shi wannan addini. Mana ce wa ila wuhidati ad-dawlati al-islamiyya, sannan annabin Allah ya tsayu gurin ya dunkule wato daula ta musulunci. Ya zamanto babu zancen kabilanci, babu zancen fari ko baki. Abu Dharr al-Ghifari wato ya kira Bilal ya ce ya bana sauda, ya kai dan baka. Manzo Allah ran shi ya ɓaci, idan sai ya ja. Annabi Allah ce lallai kai mutum ne kana da lamari irin na zamanin jahiliya. Abu Dharr yayi nadama, ya shiga halin kaka na kai. Ya kifu yake cewa Bilal, zo kawo gadon bayana, na zama dokin kan ita yawo da kai. Annabi Allah ire-iren wa'annan abubuwan ya cire shi a zakatansu. Yace ta liwal islam, ya daga su zuwa ƙarƙashin tutan musulunci. Malaka alaihi yuq'adu alwala wal bara, akan wannan ake kulla soyayya, wato jibinta ko kuma barranta. Duk wanda zaka barranta da shi, ka barrantar da shi akan mene? Akan musulunci. Duk wanda zaka so shi akan, ka so shi a matsayin mene? A matsayin musulmi. Ba wai dan yana kungiyanka ko yana abin nan ɗinka ba. Ke samu alhamdulillah nan majalisin zai nuna maka ba majalisi ba ne na ƙungiya. Saboda da wannan kujeran ba wanda bai hau kanta ba. Dan ƙungiya na A ya hau kanta, na B ya hau kanta, dan ɗarika ma ya kai, dan shi'a ma ya hau kanta. Wannan shi zai nuna maka ba kujera bace ta ƙungiya. Mu duk wanda ke da abun faɗa zo ka faɗa, amma muna da tambayoyi. Haka dakta yake faɗa, ya ce ko shedan ne zai zo a bashi dama. Da haka da shedan zai bayyana za mu bashi dama a nan gurin wallahi. Yana gama ma mu tambayoyi, mu ce shedan ga tambayoyin mu. Na, da haka yake cewa annabi Allah ya ɗago su zuwa ƙarƙashin wato tutan musulunci. Ya ce akan wannan ake haɗa soyayya ko ƙiyayya. Duk wanda za ka so shi ka so shi a matsayin musulmai. Duk wanda za ka ƙi shi a matsayin ba musulmi ba. Mala ce wa tahta salqati shar'iyyatin amma wahidatin zati shaukatin wa man'a. Sannan annabi Allah ya ɗaga su da ƙarfi. Yace tuqadu laha albai'a, wanda akan ta ake yin mubaya, kan musulunci ake mubaya wa annabin Allah. Wa yudanu laha bisami wa ta'a, sannan ita ake mata biyayya da ji da gani. Fala yajuzu li muslimin an yabita laylatahu illa wa fi raqabati albai'atu laha. Yake cewa baya halatta ga mutum musulmi wato ya kwana face a wuyan shi akwai wato linzamin mubaya wa musulunci, ba wai wa ƙungiya ba. Ya zamanto kayi mubaya wa addinin musulunci, ka miƙa wuya wa Allah subhanahu wataala. Mana ce wa alaihi zabat tilka rawabi'u wa tasadda'at al-asabiyyatu al-qabaliyya. Mana ce akan haka ne wato wa'annan abubuwa da suke ɗauri, suke kewaye da kabilanci da kungiyanci, wato suka wato narke. Wa tasadda'at al-asabiyyatu al-qabaliyya, sannan kishin kungiyanci na kabilanci shi ma wannan lokacin ya rushe. Wa sadda an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama al-manafidh al-muwassila ilaiha. Sannan annabin Allah ya toshe wunduna wanda za su kai zuwa ga wannan kishi wato da kungiyanci na kabilancin. Wa baqiya ar-rabitul wathiqu liwa'u tauhid. Malam ke cewa sai ya zamanto sai tuta guda ɗaya ne wanda ya kasance mai ƙarfi, ya zamanto shine yawan shine wato tutan tauhidi. Yace fa alayhi yuq'adu alwala'u wal bara, yuqadu afwan yuqadu alwala'u wal bara, akan shi ake kulla alwala'u wal bara, wato jibinta da kuma rashin jibinta, wat ta'awun da taimakekeniya, wal ikha wato da yan uwantaka. Wali hadha lamma qala ba'd as-sahabati radiyallahu anhum fi ghazwati Bani al-Mustaliq. Malaka to shi yasa a lokacin da wasu sashin sahabbai suka faɗi wannan kalman a ghazwatu Bani al-Mustaliq, ya lal muhajirun, ya lal muhajirin, wa qala al-akhar ya lal ansar. Fada ne kaure tsakanin muhajirai, wani dan kabilan muhajir da kuma ba'ansari. Wato muhajir shine wanda ya hijira daga garin Makka zuwa Madina.
Ba ansare kuma shine ɗan gari. To sai rikici ya faru tsakanin su wa'annan nau'i guda biyu, da ba ansare da muhajir. Sai ba muhajir ya kira ce ina taron wato muhajiri, wato yana nufin a zo a taimake shi. Shi ma ba ansari sai ya kira ce ina taron Ansarawa, wato kaman kowa yana so ya kira kabilansa a zo a buga. Sai annabin Allah ya ji su, ya ce saraka bihim annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabin Allah ya tsawa a cikin su. Fa qala, yake cewa abida'awal jahiliyyati wa ana bayna azhurikum? Yace yanzu irin wannan kiran jahiliyan za ku yi alhalin ina tsakaninku? Mutum ya zo yana kishin kungiyansa ya manta da musulunci, ya zo yana alfahari da kungiyansa ya manta da musulunci. Yaje zai iya zagin ka, zai iya cin mutuncin shi dan baka ƙarƙashin kungiyansa, ya manta kai fa musulmi ne, Ahlus sunna wal jama'a, salafi. Abi da'wal jahil wa ana bayna azhurikum? Maza ce da'uha fa innaha muntina. Annabi Allah ce ku bar wannan shiriritan, mushe ce mai wari ne. Wato ku bar kishin kungiyanci da kabilanci, wannan hayaniya ce. Ku yi alfahari da musulunci, ku yi alfahari da musulunci. Mana ce wa hakaza kullama ba da mazharun min mazahir at-tahazzub wal asabiyya. Mana ce haka nan dai duk lokacin da wani wato mazahari bayyana daga cikin bayyanan kungiyanci in zai bayyana, ko kuma wato kishi irin na ƙungiya, kabatahu annabi sallallahu hatta lahika bir rafiqil a'la. To annabi Allah zai kashe shi duk lokacin da ya ga wani alamun kungiyanci ko na alamun ta'assubanci da na kabilanci, to annabi Allah zai yayyafa masa ruwa. Haka ya ringa har ya isa wato ya haɗu da Allah subhanahu wataala, wato ya mutu. Malai ce wala hizbiyata, babu ƙungiya, wala ta'ifiyata, babu bangaranci. Kullu muslimin yahtadinu kullal islam. Yace kowane mutum musulmi zai rungumi wato dukkan musulunci, wa yahtadinu jami'al muslimin, sannan zai rungumi dukkan musulmai. Ba wani zancen dan ƙungiya na ne, ai dan A ne ko dan B ko kuma dan ɗariƙa na ne Tijjaniya ka, babu wannan, duk shiririta ne. Ba anzalallahu biya min sultan, Allah bai saukar da wani hujja a kai ba, wasu ne suka kirkira. Kai alfahari da sunan musulunci, kai alfahari da sunan musulunci. Wa sammakumul muslimina min qabl wa fi hada ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Mana ce qala al-Baghdadi rahimahullah, ya ce al-Baghdadi yake cewa kana al-muslimuna inda wafati rasul ala minhajin wahidin fi usul ad-din wa furu'ihi, ghayra man azhara wifaqan wa admara nifaqan. Malaka cewa musulmai sun kasance a yayin da annabin Allah ya rasu suna kan manhaji guda ɗaya fi usulid dini wa furu'i, a tushen addini wato na aqida da kuma abin da ya shafi furu'a ta addini, wato abin da ya shafi aqida da abin da ya shafi fiqh, musulmai suna kan hanya ɗaya ne bayan mutuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ghayra man azhara wifaqan wa admara, sai dai waɗanda aka samu waɗanda suka wato bayyana dacewa da musulunci sannan wato suka ɓoye munafurci. An samu wa'annan musamman a garin Madina, wanda a fili sun nuna su musulmai ne, amma a ɓoye su wato munafikai ne. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allah ce idan suka hadda masu imani sukan ce mun yi imani. Wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Allah ce in suka koma gurin ƴan uwansu shaydanu kafir ce inna ma'akum, muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un. Sai Allah ce wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum. Allah ce idan ka ga munafikai dukkunan su za su burge ka. Za ka gan shi mutum gashi nan kamar musulmi, ka mutumin kirki. Allah ce wa in yaqulu tasma'a li qawlihim. Ba za su faɗi magana za ka kashe kunne kana sauraron su, biyar sun iya magana. Duk wani munafiki za ka samu ya ƙware gurin zaƙin baki, ya ƙware gurin iya magana. Mana ce sai dai wa aka samu, ya ce wa hadhihi al-kalimatu min al-allamati al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala istiqra'iyatun wa ta'birun daqiqun. Yake cewa lalle wannan kalma da shi wannan al-Baghdadi ya kawo ta, ya ce wato kalma ce wanda ta kasance wato ya bi diddiginta, wanda haka ne. Wato a lokacin babu wata ƙungiya samammiya, babu wani wanda ya buɗe, kowa kowane musulmi yana kan abin da ya shafi aqida da furu'a, suna kan hanya ɗaya. Sai dai kawai wanda ya bayyana wato imani ya kuma ɓoye mene munafurci. Yake cewa fa innal muslimina qatibatan kanu ala minhajin nubuwa, ya ce dukkan musulmai suna kan manhajin annabin Allah, ba wata ƙungiya a wannan lokacin, ba wata dariƙa, kowa musulmi ne a wannan lokacin. Walaysa thammata illa kafirun zahiran wa batinan.
Yace a wannan lokacin babu wata ƙungiya, ba wani a gefe sai zahiri, wato sai kafiri na zahiri ko kuma na ɓoye. Akwai kafiran da su a fili sun fi karɓar musulunci, akwai kuma wanda su wato sun karɓi musulunci a fili sun ɓoye wato abin nan. Yace au kafiran batinan, kafirun batinan muslimun zahir, ko kuma a same shi a kafiri ne a ɓoye, wato musulmi kuma a zahiri, munafiki kenan. Mana ce wa hadha sinfu huwa almunafiq, wanda wannan shine munafiki, ashabu darkil asfali minan nar, wanda suke kasancancan na wutan jahannama. Fa hum yakununa hizban mu'aridan bi kulli dassin khabith, wato sai su kasance, wato su ne suka kasance wato ƙungiya waɗanda suke bijiro da duk wani abu wanda ya kasance mummuna wa addinin musulunci. Malai yake cewa idan za a duba wata ƙungiya a farkon musulunci a wancan lokaci, a lokacin, to wannan ita ce ƙungiya ta farko. Da haka shi wannan malam yake cewa akwai ƙungiya a wannan lokacin annabi, inda akwai ƙungiya to ita ce wannan ƙungiya ta farko ta munafikai, wanda suka bayyana musulunci imani suka ɓoye kafirci. Shi yasa ba irin cutarwa da ba su yi wa annabin Allah ba. Shi yasa annabin Allah ko yaƙi in zai je sai ya tauriya, ma'ana idan za a yi gabar ne sai ya yamma, sai ya fara tafiya sai ya karkace ya bi wannan gabar. Sai da inda ya kama gabar suka ji gurin, to za su aika leta wa ƴan wannan garin su ce ku shirya, Muhammadu yana zuwa. Ba irin cutarwa da wasu ba. To idan akwai wata ƙungiya na farko ba ce a musulunci, to wannan ita ce ƙungiyar munafikai. Amma lallai annabin Allah ba ƙungiya ba ne. Annabi bai zo da ƙungiya ba, bal ma yayi hani akan ƙungiya, kamar yadda karatu zai zo mana insha Allah. Akwai hadisai bila adadin da annabi Allah ya hani akan ƙungiya. Yace wa sahabinsa ka tafi ƙarƙashin bishiya ka mutu a ƙarƙashin ta, shi yafi maka alkhairi sama da ka je ka rungumi wata ƙungiya. Da haka sunan mu musulmai, Dutsen Tanshi Majalis ba ƙungiya ba ne. In kuma kuna ta faɗa ƙungiya ne, to ku je ku ta faɗa. Allah ya sani kuma shi zai yi hukunci tsakanin mu da ku. Amma Allah ya sani mu ba ma kira kan ƙungiya. Ba wata ƙungiya da muke karewa. Ba wani ta'assubanci da muke da shi. Ma'aunin mu ɗaya ne, shine ka zama musulmi Ahlus sunna wal jama'a. In ka zamanto ka zamo namu a ko ina kake a duniyar nan. Kana barin wannan hanyar to ka kama hanyar ka mina mu. Ba wata ƙungiya da wai idan ka kama ta shine ka kusance mu, la. Ko baka zuwa Dutsen Tanshi Majalis, ko baka da alaka da nan majalisin kwata kwata, in dai ka riƙe kitabu suna, wallahi tallahi kai dan uwan mu ne. Za mu bi ka sallah, za mu ci yankanka, za mu kaunace ka. Amma na idan ka saba haka ba ruwan mu da kai, kai harkan ka mina mu. Wannan shine a taƙaice, insha Allah karatu zai zo bi iznillah. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Akwai sakatare, akwai shugaba, akwai mataimakin shugaba. Gaskiya ne. Malam yake cewa idan har da gaske suna nufin mu ƙungiya ne, to dan Allah su zo su nuna mana waye shugabanta. Waye shugabanta? Waye mataimakin shugaba? Shugabanta na ƙasa. Waye shugabanta na ƙasa? Waye mataimakin shugaban ƙasa? Ai nan jiha muke Bauchi ko? Waye shugabanta na jiha? Waye mataimakin shugaban jiha? Waye sakataranta na ƙasa? Waye sakataranta na jiha? Waye majinta na ƙasa? Waye majinta na jiha? Ina ƴan agajin mu suke? Sannan ai mu ma yanzu membobi ne. Ina wato ID card da muke da shi na wannan ƙungiya? Ai mu ma yanzu wato membobi ne na wannan ƙungiya. Ina ga duk wani malamin izala da ke hawa yayi wa'azi yana da ID card na shi memba ne na izala. To da Allah su fito mana da namu. Ko certificate. A yanzu izala an mata rijista ko? An je an mata rijista a gwamnatance akan ƙungiya ce. To da Allah su ma su fito mana da wato wannan ƙungiyar mu na Dutsen Tanshi Majalis suke faɗa, su fito mana da certificate ɗin yi mata rijista a matsayin ƙungiya ta addinin musulunci. Su fito mana wannan. Waye je wannan abin nan, ayo shi aka yi, a wata shekara aka yi, su fito mana da wannan. Na'am. Na'am.
Kamar yadda aka yake nuna mana kuke faɗakar da mu akan ƙungiya.
Na'am.
Abu da suka yi wa Sheikh Nazir.
Na'am.
Ko shi ya ƙone ƙungiya baki.
Gaskiya ne.
Da Sheikh Nazir gaskiya faɗa akan a gyara.
Gaskiya ne.
Saboda su kuma ya faɗa musu gaskiya suna ganin kamar suka ne.
Gaskiya ne. Kuma wannan shi zai ƙara gwada maka ƙungiya ba addini ba ne. Yanzu musulunci, kana ka addinin musulunci, he wani ka saba masa, yana da dama ya turo ma takardar dakatarwa. Ka wannan shi zai nuna maka ƙungiya ba ta da alaka da addini. Ba ta da alaka da addini. Kungiya ne ko za a iya dakatar da kai. Amma addinin musulunci ba wanda ya sai dakatar da kai. Babu. Dan kawai shi wai ka saba masa ba wanda ya sai dakatar da kai. Yasa alhamdulillah mu kan ma ba mu taɓa yin kungiyan ba dama. Dakta ya ce su sun mata saki uku.
Da ba kome. To mu alhamdulillah mu ba taɓa yi ba. Mun tashi a matsayin musulmai Ahlus sunna wal jama'a, kuma insha Allah aka haka za mu mutu. Yawa, insha Allah duk zagi ko habaici ko zargi duk kai mun baka hanya insha Allah. Na'am. Ina ga za mu je karatu. Na'am. In ba manta ba, a darasi da ya gabata, wato mun dan fara karanta muqaddiman malam a cikin wannan littafi. Baya ce bismillahir rahmanir rahim, qala al-musannif rahimahullah, alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli. Wato bayan yayi basmala, ya fara ya buɗe littafin shi wato da sunan Allah subhanahu wataala, sannan ya ce alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda ya turo annabinsa da shari'a wa dinil haqq, wato da addini kuma na gaskiya, liyuzhirahu ala ad-din kulli, dan ya ɗaukaka wannan addinin akan dukkan addinai. Annabin Allah subhanahu wataala ya turo shi, ba ya turo shi dan a ƙaryata shi ba ne, ba wai ya turo shi akan ba zai ci nasara ba ne, a ya turo shi ne dan ya ɗaukaka addinin musulunci akan addinai gabaki ɗaya. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli. Allah ya ce shine wanda ya turo annabinsa da shari'a da addini na gaskiya dan ya ɗaga wannan addinin akan dukkan sauran addinai. Wata rana, kamar yadda zuwa cikin Sahih Bukhari, Khabbab ibn al-Arat suka zo suka sami annabin Allah. A lokacin kullun duk wanda ya musulunta daga duka sai kora a gida sai kora a gari. Sai suka sami annabin Allah suka ce, shin ba za ka nema mana nasarar Ubangiji ba? Shin ba za ka nema mana wani sauƙi a gurin Ubangiji ba? Wane ya musulunta an rufe shi da duka a gidansu. Wane ya musulunta a gurin aikinsa an kore shi, an kore shi a garinsu. Sai annabi Allah ce ku yi haƙuri. Yake cewa waɗanda suka gabace ku an kasance akan tsayar da mutum a sa zarto akan shi ana dirzawa, ba zai bar ce la ilaha illallah ba sai an raba shi kashi biyu, nan gefen ya faɗi, nan gefen ya faɗi. Da ku yi haƙuri, ko ba ku ga komi ba, walakinnakum tasta'jilu. Annabi Allah ce kuna gaggawa ne. Yace wallahi Allah sai ya isar da wannan addinin yin da rana take fitowa da yin da rana take faɗuwa. Kuma hakan ya faru, addinin musulunci ba yin da bai game ba. Da haka haka nan ko a can gaba, duk da ana ga yanzu musulunci yana fama da rauni da rashin ƙarfi, amma wallahi ko ba daɗe ko ba jima sai musulunci ya zamanto yana saman kowane addini. Liyudhhirahu ala dini, Allah ce wa malam ce wa kafa billahi shahida. Allah wato shaida ya isa Allah subhanahu wataala. Ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah. Ina mai shaidawa babu abun bauta na gaskiya sai Allah. Wato duk wani abu da ake bautansa wato na ƙarya ne. Allah subhanahu wataala shine abin bauta na gaskiya. In yasu da aka ce Allah ne ƙarya ne. Ba wani abin da ke yi, baya cutarwa baya amfanarwa. Tijjani da aka ce shi ma Allah ne ake roƙonsa. Yace idza massaka az-zamanu yawman bi ghairihi fanadi ayati Tijjani ya wahid al-athar. Yake cewa wato idan wani yini ya shafe ka da cutarwa, ya ce kai kira kace ya Tijjani, ya tilan zamani. Wai ba Allah zaka kira ba, ya wahid al-asr, wato wai ba Allah zaka kira ba. To wannan shi ma ƙarya yake. Tijjani baya cutarwa baya amfanarwa. Annabi Isa baya cutarwa baya amfanarwa. Annabi Muhammadu baya cutarwa baya amfanarwa. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Shi kanshi annabi Allah ce kace qul la amliku li nafsi, bana mulka wa kaina naf'an amfanarwa aw darran ko cutarwa illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Ni karan kaina ban yi san amfanar da kaina ko in cutar da kaina ba. Shi yasa annabin Allah da ya je yaƙin Uhud, aka tona rami ya fada, aka karya masa hakori, aka fasa masa kai. Sai ya zo wato yana cewa yana la'antansu, yana kiran kafirai, yana la'antansu. Sai Allah ya hana shi, ya ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Allah ya hana shi, ya ce lamarin su ba a hannunka yake ba. Ko wato Allah ya azabtar da su ko ya gafarta musu, su dai sun yi zalunci. Da haka ba ruwanka lamarin su ka zo kana tsine musu. Da haka annabin Allah shi kanshi bai da halin ya amfana da kansa ko ya cutar da shi. Da haka duk wanda ya roki annabin Allah ya zama mushriki, kuma annabin Allah ba zai cutar da shi ko ya amfana da shi ba. Duk wani abin da ya nema a gurin annabin Allah, wallahi ba zai same shi ba. Ba zai same shi ba. Shi ne wannan Busairi mai Burda yake cewa wato ya akramal khalqi Mali man aludhu bihi siwaka inda huduth al-hadith al-amal. Yace ya akramal khalq, ya wato mafi girman halitta. Mali man aludhu bihi siwaka. Wato babu wani wanda nake fakewa a gurinsa bayan kai. Ba wani wanda nake zuwa a nemo taimako na a gurinsa bayan kai. A yaushe? Inda huduthil hadith, a lokacin da wani abu na bala'i ya afko, al'amami mai gamewa, ba wani wanda nake zuwa gurinsa nemi mafaka sai kai, annabin Allah. Wannan kafirci ne, shirka ne. Ba a zuwa gurin annabin Allah a nemi mafaka, gurin Allah yake zuwa a nemi mafaka. Shi kanshi annabin Allah gurin Allah yake zuwa a nemi mafaka. A ranar yaƙin Badar da ya ga rundunan kafirai, a lokacin annabin Allah hankalin shi ya tashi, wanda kafirai yawansu sun ninka musulmai sau uku, wanda a cikin musulmai wani ko takwabi babu a hannunsa, domin ba wai sun fita da niyyan yaƙi ba ne, a sun fita da niyyan su tare ayarin Abu Sufyan. Da haka sai aka ce kuma ga yaƙi ya zo, wani ko takobi babu a hannunsa. Hankalin annabi Allah ya tashi, annabi Allah ya ɗaga hannu yana roƙo yana cewa ya Allah, idan ka halakar da wa'annan mutanen to ba za a bauta maka ba a ban ƙasa. Ya Allah, ka ba mu nasara. Har sai da bargon annabin Allah ya faɗi. Kamar yadda zuwa cikin Sahih Bukhari, hadisin Ibn Abbas, sai da Abubakar ya zo ya daga bargon annabi ya ce wallahi an ji Allah ya karɓi addu'an nan, ko ba kai ba ne ka wannan addu'an Allah ya karɓa. Ya ce ko wani gama gari ne Allah ya karɓa. Allah ya turo mala'iku suka yi wannan yaƙin. Ashe annabi shi ma an taba shi gurin wa yake koma? Gurin Allah yake koma. Annabi Ibrahim da aka jefa shi wuta, me ya faɗa? Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Annabi Yunus da kifi ta haɗiye shi, me ya ce? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Yace wato la ilaha illa anta, ba wani abin bauta na gaskiya sai kai, sarki ya tabbata a gare ka, ina cikin azzalumi. Haka ya ringa maimaitawa a cikin kifin nan yana roƙon Allah. Allah ya ce walaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi ba'th. Allah ce da ba don wannan tasbihin da ya ringa yi na komawa gurin Allah ba, na roƙon Allah na, Allah ce da ya zauna a cikin kifin nan har zuwa ran da za a tayar da shi ran tashin kiyama. Ashe me ya kuɓutar da shi? Komawa zuwa ga Allah. Da haka kar wani ya ruɗe ka ya ce ka kira shehuwa ne, ai za a tafi gurin sarki ne ba bi tanin sallama ba, wanda wannan fikira ce ta kafirci. Kamar na ana kamanta maka sarki ne fa da Allah. Inda yanzu ai sarki bai san ko ka taho da bomba, sai ka bi ta gurin sallama an caje ka kafin ka karasa. So shi ma Allah haka ne? Haka Allah ba haka yake ba. Da haka Allah shine abin bauta na gaskiya, duk wani wanda ba shi ba na ƙarya ne. Duk wani wanda ba shi ba na abin nan ne. Shi yasa Allah ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la. Innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Waɗanda kuke roƙo kuke bauta kuma bayan Allah, Allah ce ba za su yi halittan kuda ba ko da sun taru akan halittan wannan kuda. Duk a haɗa shehunan duniya, a haɗa duk rohanan duniya, a haɗa duk waliyan duniya na gaskiya ba wai na ƙarya ba wanda ake bauta musu. A haka duk annabawan duniya wanda ake bauta, Allah ce ba za su iya bautan kuda ba, ba za su iya halittan kuda ba. To wanda ba zai iya halittan kuda ba shine za ka bauta masa. Allah ce lahu maqalidus samawati wal ard. Allah ce makullan sammai da kasai nashi ne. Kaga shi ya cancanta ka koma gurin shi ka roƙe shi. Malam yake cewa wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu, wato shi kada yake, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Iqraran bihi, ina mai tabbatar da haka, wa tauhidan, sannan ina mai kadaita shi, wa ashhadu anna Muhammadan, sannan ina mai shaidawa annabi Muhammadu abduhu wa rasuluhu, wato annabin Allah ne, bawan Allah ne. Shi ma annabi Muhammadu babu wani matsayi da zaka bashi da suka fi wa'annan girma. Annabin Allah, bawan Allah, dan aikan Allah, bawan Allah. Wannan shine matsayi mafi kwaloluwa da zaka aje annabin Allah. Shi yasa ya zo a hadisin Ubadah bin Samit dake cikin Bukhari da Muslim, annabi Allah ya ce man shahida Allah ilaha illallah, duk wanda ya shaida babu abin bautawa na gaskiya sai Allah, sai ce wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sannan mutum ya shaida cewa annabi Muhammadu bawan Allah ne fa kuma annabin Allah ne. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, ko abdullahi wa rasuluhu. Ya shaida sannan annabi Isa bawan Allah ne kuma annabin Allah ne. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min. Sannan ya shaida annabin Allah wato kalman Allah ne da ya jefa shi zuwa ga Maryam. Manzo Allah ce duk wanda ya mutu da irin wannan aqidan, adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal. Allah zai shigar da shi aljanna akan Aiki da ya kasance na aikatawa. A wata riwaya manzo ya ce min abwabil jannati thamaniya ayyuha sha'a. Allah zai shigar da shi aljanna ta kofofin aljanna guda takwas, duk wanda mutum ya so. Wato za a bashi zabi a ce shiga ta kowace ƙofa ka so. Ai firdausi ita ce aljanna, ita ce mafi kwaloluwan aljanna, wanda sabanta abin da ya mata bugun kwano shine al'arshin Allah. To za a ce ka zaɓa, in ta firdausi ne shige ta wannan gurin. Da haka matsayi mafi girma annabi Allah shine ka ce annabin Allah bawan Allah. To amma su a gurin su bayan ɗari ko a'a, wai kai makiyin annabin Allah ne sai ka ce shi Allah ne, sai ka kai shi matsayin Allah, wannan ne kai ne masoyin annabi. Shi za ka ji duk wasu maganganu suke da suke faɗa ka annabi, wallahi tallahi abin da suke so su ce maka shi Allah ne. In ya su karara a cikin firiyadi tafsir yake cewa ai annabi an halicce shi ne da sauran hasken Ubangiji. Kaga sauran hasken Ubangiji ya kasance mene? Shi ma ya zama Ubangiji kenan. Kaga an koma mene? Aqidan su na wahdatul wujud, akan kowa Allah ne. Suka ce daga wannan hasken annabi Muhammadun kuma sai aka halicci dukkan sauran halittu. Kaga dai asalin da yake. Wannan shine asalin aqida na ɗan anti da suke cewa ake cewa kowa Allah ne. Shine asalin aqidan ya anti. Asali annabi Muhammad an halicce shi da sauran hasken Ubangiji. Wai Allah ya halicce shi da haske, ya halicce kanshi da haske. Wanda wannan ma kafirci ne. Ina ne Allah ya ce halicce kanshi da haske? Babu. Ina ne aka ce ga kenan da babu Allah sai zo abin nan ɗinsa, iyazan billah. Allah bai da farko bai da ƙarshe. Shi yasa manzo Allah yake cewa daga shedan ya zo ya sa maka tunanin man khalaqa rabbak, wa ya halicci Ubangijinka? Manzo Allah ce to ka cire wannan, ka yanke wannan, wato ka yanke wannan tunanin. Ka karanta kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Annabi Allah ce ka karanta wannan, ka yanke wannan tunanin. Da ka fara tunanin wa ya halicci Allah. To amma suka ce annabin Allah da sauran hasken Allah sai ya halicci annabi. Sauran hasken annabi kuma sai aka halicci sauran mutane. Kaga an samu wahdatul wujud, wato kowa ya zama Allah kenan. Wanda aqida ce ta kafirci. Annabi bawa ne cikin bayin Allah. Yana shiga kasuwa, kai yana ma kasuwanci. Annabi Allah yana shiga bayan gida, yayi aure, yana da ƴaƴa, yana rashin lafiya, yana jin sanyi, yana jin zafi. Da haka annabin Allah matsayi da zaka soke shi mafi girma shine abduhu wa rasuluhu. Wato bawan Allah sannan kuma annabin Allah. Mala ce wa ala alihi wa sahbi. Sannan ka sanya wannan salatin wato akan iyalan annabin Allah. Su waye iyalan annabin Allah? Wasu suka ce shine kowane duk wani wanda ya bi annabin Allah. Domin an ce alu fulanin shine atba'u fulan. An ce iyalan wane shine mabiya wane. Da haka kenan mu duk mun shiga cikin wa'annan iyalan annabin Allah, irin wannan ma'anan kenan. Wa yawma taqumu as-sa'ati adkhilu ala fir'auna, kaga mabiya fir'auna ake nufi da ala, wato fir'aun. Da haka suka ce ma'anan a wato wa alihi shine kowa da kowa, kowane mumini musulmi. Wasu kuma suka ce a'a, wato ana nufin wato kowane mutum musulmi ko musulma da ke Banu Hashim, ka hada da mene? Da matansa, su ne alul baiti. Wannan kusan shine fi zama wato daidai. Akwai alu Aqil, alu Ja'far, alu Abbas, alu Ali. Musulmin wannan gidan ka hada da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne alul bait. Hakkin su a gurin mu shine wato mu sa su cikin salati a lokacin da za mu yi salati wa annabin Allah. Sannan mu girmama su, mu ga matsayin su, mu mutunta su. Wannan shine hakkin mu a gurin su. To amma a gurin yan shi'a su sun cire mata annabin Allah. Suka ce mata annabin Allah ba sa cikin iyalansa. Wai matan da suka haifi ƴaƴan ba sa ciki. Ƴaƴan ne kawai zallan wato iyalansa. Kaga wannan akwai zalunci a cikin wannan. Wanda da nassin Alkur'ani mai girma wato matan annabi Allah mene? Iyalan gidansa ne. Inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Allah ce iyaka Allah subhanahu wataala yana so ya tafiyar da Dauda a gare ku, ahlal baiti, iyalan gidan annabi, wa yutahhirakum, ya tsarkake ku, tathiran, tsarkakewa. A nan gurin yan shi'a suka ce a'a, duk da haka ba nufin matansa ake yi ba. Saboda haka zo aka ce wato inna ma yuridu ba ankum rijsa, domin a cikin ayoyin Allah yana cewa kunna kunna kunna, wato yana kawo damiri lamirin mata, amma da sai ce ankum ne malo suka ce a'a, an kawo ankum din ne saboda da annabin Allah yana cikin su, shi nabi ne, ai shine mai gida. In an kawo iyalan mutum ai sai an sa shi a ciki. Wanda a ka'idar larabci idan ka zo kana magana, idan masallacin nan dukan shi mata ne, akwai namiji ɗaya a cikin su, to a wannan damirin namijin zaka fifita. Ina fata an gane. To shi za ka kawo wannan abin nan saboda da ayoyin duka akan matan annabin Allah suke magana.
In ka ji ayoyi biyar na bayan ayan da ayoyi biyar na gaba ayan, duk akan matan Annabi suke nufi. Da haka da matansa wa sahabi da kuma sahabbansa, wato su ma tsira ya tabbata a gare su. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabi shine duk wanda ya haɗu da annabin Allah ya ganshi, wato ya haɗu da annabin Allah, afwan, ya yi imani shi sannan ya mutu a musulunci, wannan sahabi ne. Ya haɗu da annabi, ya yi imani da shi, sannan ya mutu akan musulunci. Akwai wanda sun haɗu da annabin Allah sun yi imani da shi, amma bayan mutuwa annabin Allah sun radda, to wannan sahabintakan su ya warware. Akwai wanda sun haɗu da shi, sun yi imani da shi, sun ridda bayan wato mutuwan annabin Allah, amma gabanin su mutu sun dawo musulunci, to wannan sabuntakan su yana nan, sabon annabin Allah. Akwai wanda sun yi rayuwa da shi, sun yi imani da shi, amma ba su gan shi ba, to wannan su ma ba sahabbai ba ne. Kamar misali yanzu Najashi ko Najashi, wannan sarkin Habasha, ya rayu da annabin Allah kuma ya yi imani da shi, ya ɓoye imaninsa, amma bai haɗu da annabin Allah ba. Har ma ran da ya mutu annabi Allah ce a fita a masa salatul ghaib. Kaga wannan ba za a lissafa shi a cikin mene? Cikin sahabbai ba. Akwai wanda sun rayu a wannan, kamar Amr bin Maimun, ya rayu a wannan lokacin, amma shi lokacin ya shigo garin Madina a ranakun da aka gama rufe annabin Allah. Yana shigowa Madina an rufe annabin Allah a kabari. Kaga shi ma ba sahabi ba ne. Da haka da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakkin su a gurin mu shine mu girmama su, mu ga girman su, mu ga matsayin su. Sahabban annabin Allah wato dukkan su adalai ne, amma kuma ba ma'asumai ba ne. Mu riƙe wannan ka'ida. Sahabban annabin Allah dukkan su adalai ne. Ba wani sahabi munafiki, ba wani sahabi makaryaci, ba wani sahabi mai gishu, babu, amma kuma ba ma'asumai ba ne, wai ma'ana suna kuskure. Ma'iz ba sahabin annabin Allah ba ne. Yazo ya samu annabi ya ce zanaitu fadahirin. Ya ce ya ma'aikin Allah, na yi zina, ka tsarkake ni. Annabi Allah sai kau da kai. Sai ya ƙara zagayo ya ce ya rasu zanaitu fadahirni. Na yi zina, wato ka tsarkake ni, har sai da ya maimaita haka sau uku. A wata riwayan sau huɗu. Annabi Allah ya ce a bincika ko ya sha giya ne. Aka bincika aka ce lafiyan shi kalau. Manzo Allah ya kira iyalan gidansa ya ce ko yana da ɗan nau'i na hauka ne. Suka ce hankalinsa garau yake. Sai annabin Allah ya sa aka je aka jefe. Wannan ba sahabin annabin Allah ba ne? Sahabin annabin Allah ne. Shi yasa wata rana wasu sahabbai sun zo daidai gurin da aka jefe sai suna muzanta shi. Suna cewa ga wurin yin da wani yayi laifi, Allah ya sitirta shi, amma zai tona asirinsa. Aka jefe shi jefewa irin jefewan karnuka. Annabin Allah sai ya ji su. Ya ce wallahi ya yi tuban da da za a raba wata al'umma, to wannan al'umma ta shiga aljanna. Kaga wannan sahabin annabin Allah ne. Da haka ba wai sahabi ba ya kuskure ba ne, mu riƙe wannan ka'idan da kyau, suna kuskure. Amma wani abin haushi su bayan addinin Shi'a. Wasu addinin Shi'a ita ma addini ne mai cin gashin kanta. Kamar yadda addinin Tijjaniya addini ne mai cin gashin kanshi, ba da alaka da musulunci. Wallahi Shi'a ba abin da muka hada da su. To a gurin addinin Shi'a wa'annan kafir ai wa'annan sabon kusan dukan su kafirai ne. A cikin waɗanda suka rage a riwaya mafi girma bai wuce mutum bakwai ba, amma sauran duk kafirai ne. Kuma abin ba haushi sabai da suka fi falala suka fi girma yan Shi'a suke zagi. Da haka dai wato sabon annabin Allah wato za mu girmama su, za mu musu salati, za mu ce Allah ya ƙara musu idan in abin nan ɗinsu. Rikici da ya faru tsakaninsu ba ruwanmu da wannan rikici. Imam al-Qahtani ce da'a ma jara baina sahabati fil ghawa. Yace bi suyufihim yawm al-taqal jam'an. Yace ka bar abin da ya faru tsakanin sahabbai a filin yaki. Ba ruwanka. Kar ka zo ka ce ai wane shine yake da gaskiya a guri kaza, wane ka kushe shi, ba ruwanka. Idan tarihi ya zo a karanta a shige, amma kar ka yadda ka soki ko dai a cikin su, domin duk yan aljanna ne. Allah ya ce ya gafarta musu, to me ya kai naka? Akwai ba a cikin sabon nan wanda leta fa ya tura wa kafirai. Leta ya tura wa kafirai, sai na Umar ya zara takobi ya ce bari in sara kanshi. Annabi Allah ya ce bashi ya je Badar. Duk wanda ya je Badar kuma Allah ya ce faqad i'malu ba shi'tum faqad ghafartu lakum. Allah ya ce duk wanda ya je Badar to komai ma ka aikata an gafarta ma, kai dan aljanna ne. Leta bai tura ana tona asirin annabin Allah. Sai na ya ce bari in sare kanshi, annabi Allah ya ce bashi ya je yaƙin Badar. To ina ruwanka da yaƙin da suka yi? Amma wannan mulhidi zindiki na kada Abdul Jabbar ya ce a dole a fito a faɗi gaskiya. Wani kaji ana cewa a rurrufa ai ba gaskiya ba ne. Wa dole a fito a faɗi masu gaskiya a karfafe su, marasa gaskiya kuma a soke su. Wanda tilka ummatun ne kad khalat. Mala ce wa ala alihi wa sahbihi.
Wa sallama tasliman mazidan, wato sannan aminci, wato aminci wanda ya kasance mai karuwa ga annabin Allah da iyalansa. Amma bayan haka, wanda wannan kalman annabin Allah wato yakan faɗe ta a lokacin da ya zo muqaddimansa, wanda zai suna ta cewa ya fara faɗan wannan kalmar. Malaka fa hadha i'tiqadul firqati an-najiyati al-mansura ila qiyam as-sa'ati ahli sunnati wal jamaa. Malaka fa hadha, wannan to me yake nufi? Wato wannan littafin da ke gaban ka kai ne karatu, ya ce i'tiqadul firqati an-najiya, wato aqida ce ta wato tawaga wanda ta kasance mai tsira, shine annajiya, almansura, wanda ake taimakonta, ila qiyamis sa'ati, har zuwa tashin kiyama. Fa hada i'tiqad. In an ce al-i'tiqad, wato shine kudirin zuci. Suka ce asalin kalmar al-i'tiqad da kalmar al-aqd. Al-aqd kuma shine ash-shadd war rabat, wato daura abu da tantame, shine ma'ana al-aqd. Me ma'anan shi a shari'ance? Wato shine mutum ya kulla kudir wa'annan abubuwan da aka wani imanin, ka kulla su a cikin zuciyanka, sannan ka yi aiki da su, ka furta su a bakinka, ka kulla su a zuciyanka, sannan ka yi aiki da su. Wannan shine ma'anan mene? Al-aqida. Idan wannan abin da ka kulla ka kudirta a zuciyanka ya dace da daidai, sai a ce aqidanka mene? Sahiha, wato aqidanka ingantacciya ne. Idan kuma ya saba wa daidai, sai ya zama to aqida mene? Ghairu sahiha, wato aqidan da ba daidai ba. Yanzu kamar aqidan sufaye da suke da aqidan hulul, Allah zai iya faɗuwa jikin mutum, wahdatul wujud, wato kowa zai iya zama Allah. Kaga wannan aqida ce ta kafirci. Haka na aqidan Shi'a da suke daga Ahlul Baiti, na Fatima ma a gurin su akwai wanda ita Allah ce, Sayyidina Ali a gurin su akwai Allah ne. Kaga wannan aqida ce ta kafirci. Aqidan Nasara da suke ga Annabi Isa dan Allah ne ko kuma Allah ɗayan ku ne, kun ga wannan aqida ce ghairu sahiha. Haka na aqida irin ta Yahudawa. Malaka to da haka wannan aqida ce ta alfirqatin najiya, wato tawaga wanda take tsira, sune Ahlus sunna wal jamaa. Wani abun mamaki, Ibnu Taymiyya ko kalma kaji ya faɗa a cikin wannan littafin, to akwai hadisi ko aya akan shi. Sai misali kace to ina Ibnu Taymiyya ya samu to wannan Ahlus sunna wal sunne firqatun najiya? Shine dai wannan hadisin da Annabi Allah ya ce Yahudawa sun kakkasu kashi nawa? 71. Wala ga cewa Nasara sun kakkasu kashi 72. Wala ce wannan al'umman za ta kakkasu kashi 73. Wala ce kullu hafin nari illa wahida, dukkan su ‘yan wuta ne sai guda ɗaya. Wanne ne guda ɗayan nan? Sama ce aljama'a, su ne jama'a. A wata riwayan, waɗanda suke kan abin da nake kai da sabbai na a yau, wanda suke musulunci akan Qur'ani da sunna a fahimtar salaf, ba su da wata ƙungiya, ba su da wata dariƙa, ba su da wata shi'a. Da haka akan wannan ne Ibnu Taymiyyah ya cewa alfirqa annajiya, sannan almansura, wanda ake taimakonta. Wannan shi ma ya ɗauko shi ne a hadisin Muawiya wanda ke cikin Bukhari da Muslim. Annabi Allah ya cewa ba za ta gushe ba wata tawaga a cikin wannan al'umma suna tsaye akan gaskiya, tabarwan mai tabarwa baya cutar da su, wato baya sa su bata rai, zagin mai zagi ko zargin mai zargi baya sa su koma da baya. Ma ce ana taimakon su har zuwa tashin kiyama. Da haka su Ahlus sunna jama'a, zargin mai zargi baya abin nan ɗinsu, zagin mai zagi baya sa su koma baya. Su inda suka tunkara haka suke tafiya. Ma ce al-mansura, waɗanda ake taimakon su, ila qiyam sata, zuwa tashin kiyama, shine ce Ahlus sunna wal jama'a. To sune Ahlus sunna wal jama'a in baka gane ba. To wannan wasu kan kawo shubha su ce kuma ina ku samu Ahlus sunna wal jama'a? Shi ma kirkiran sa akai, ai kuma kun yi bid'a. Wai ina ne annabi Allah ce ya ko Ahlus sunna? Akwai wannan bid'a da fa ina annabi Allah ce ya ko Ahlus sunna wal jama'a? Ina kuma yace ko ya ku yan bid'a? Wanda salaf sun fara amfani da wannan kalma Ahlus sunna wal jama'a ne lokacin litamyiz, dan bambancewa, a lokacin da bid'a ta fara sudadowa cikin wannan al'umma ta musulunci. Da ka zo ka ce annabin Allah ya ce kaza, sai a ce sammulana rijalakum, ku gaya mana mazajen ku, a bakin wa kaji? Sai a gurin wa kaji? Muhammad bin Sirin ce sai a duba idan a gurin Ahlus sunna wal jama'a, wato wanda bai canja ba, yana kan tafarkin annabin Allah, sai a karɓa. Sai a duba a ga idan kuma wannan dan bid'a ne ya kauce hanya, sai a ki karɓa. Daga wannan lokacin aka fara kawo wannan kalman dan a bambance waye bai canja ba, yana kan tafarkin annabi, waye ci abin. Za mu tsaya nan guda, ana nuna min wato lokaci saura minti 10. Malaki cewa huwal imanu billah. A nan za mu tashi insha Allah, Allah kai mu darasi na gaba.
Idan akwai mai tambaya a cikin karatukanmu, a cikin karatunmu sai abin. Na'am.
Su wayannan da suka yi zamani da manzo Allah.
Na'am. Na'am.
Za sa su a ɗabaka na kamar kibaru tabi'in kenan ko kuma?
La, akwai sunan da malamai suke gaya musu, shine mukhadramun. Mukhadramun wato shine mutumin da ya rayu a lokacin wato annabin Allah amma bai haɗu da shi ba. Kaga shi kai zai ba sahabi ba ne. Sannan kuma wato ba za a kira shi tabi'i ba tunda ya rayu a lokaci tabi'i bai haɗu da annabi bai wato da sahabi ya abin nan bai zamani da annabi ba. Da sahabi ya haɗu da shi. Da haka shi wannan malamai suna ce musu mukhadramun. Eh, na'am.
Su ne sama da wannan
Na'am. In ma za a lissafo irin wannan, za a gane lissafo sai a cikin kibaru tabi'in, wato manyan tabi'ai. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Da gaskiya Allah, na'am. Ya shi annabi Adam. A to ai su a gurin yan bid'a fa shi kanshi annabi Adam din fa ba shine farkon halitta ba. Su a gurin su annabi Muhammadu shine farkon halitta. Yawa, gurin shine farkon halitta. Ana suna kawo wani hadisi wai annabin Allah wata rana malaika Jibril ya ce masa ya kai wannan yaron. Wai sai annabi yake ce masa waye yaron? Da aka halicce ka baka ga wata taurariya ta yi shekara 70,000 ta gabar ba, ta koma yamma ta shekara 70,000, ta koma kudu, ta koma arewa, tana shekara 70,000. Malaika ce ya gani, ce to ni ne wannan tauraruwa. Da haka su a gurin su ma ba su ma fa yadda annabi Adam wato shine farko halitta ba. Su a gurin su annabi ne shine farko halitta. Yawa, a gurin su annabi Muhammad shine farko halitta. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin ya rab. Amin ya rab. Na'am. Na'am. Na'am.
Musulunci, kafirci,
Na'am.
To shin idan aka ce manzon sallama a wani lokacin zai iya sa wa kansa ƙungiya, su ma za su iya sawa ko ba zai iya yi ba? Amma da ya sai zan to musulmai kawai masu bin Alƙur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Ai ba ma haka ba, a taƙaice abin da za mu ce mun san ce annabi ya koya, sai mu ce to ga ya mana sunanta. Karshe ne in ka ritsar da shi zai ce maka mene? Musulunci. Ba shikenan ba, tuna da ma lokacin musulmi ne, kafiri, munafiki. Karshe zai wato sai ka ce to mu mun tsaya ƙungiya annabi. Shikenan khalas. Mun muna da ƙungiya sunanta musulunci. Waye shugaban ƙungiyar mu na ƙasa da na jiha da na local government? Shine annabi Muhammad. Khalas. Ai na gaba wani bata lokaci. In yayi ƙungiya sunanta musulunci, to mun tsaya a nan. Domin laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Da annabi aka ce mai koyi na, shikenan mun tsaya nan khalas. Na'am.
Idan ya matsa gaban malam sai mai kyau ne.
Na'am. Na'am.
To yana so ce kada ya ce ɗari ba ya ce iza ya ce wace A B ko D ne.
Eh, ko biye ta to sai ko ta Kaduna. In da riƙa yau ne Tijjaniya ko Kadiriya. Ko ma man da shirme wa'annan fa duka sun zo a bayan ita kanta ƙungiyar shekara nawa aka yi da ita? To, ita kan ɗarikan Shehu Tijjanin duka duka har yanzu bai wuce shekara 200 da wani abu ba da mutuwa. Wanda sai da annabi ya shekara 1200 da ɗoriya aka halitta Tijjani, aka haifi Tijjani. Sai Ibnu Taymiya nan duk da kake ji ake zagin su sun giggirmi kakannin Tijjani. Ibnu Taymiya wannan ya giggirmi kakannin Tijjani. Da haka a kawo irin wasu da irin waɗanda ba a ce dole sai an bi ko a ce wai yana cikin musulunci a idan na misali kun zo kun ce a mu ƙungiya fa mun yi ta a matsayin kamfani ne, to khalas sai mu ce shikenan ku ci gaba da gudanar da kamfanin ku. Amma in dai akan kun ce musulunci ne, wallahi tallahi sai mun nuna ba musulunci ba ce. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. In kun ce wani kamfanin ku ne, to wannan wani abu ne daban. Amma ku ce musulunci ne, a wannan dole sai mun soke ta. Yawa, duk wani shari ko zagi kuma kun jima ba ku yi ba. In akwai zagin da ya fi kowane irin zagi muni, ku je ku ta yi. In akwai abin da ya fi taratsi da zafin kai da jahilai da murakkabai, duk ku faɗa. Amma alhamdulillah saƙon yana isa kuma jama'a suna ganewa. Na ta fi kama da kamfani sabanin ta can da, tunda su sun tsaya a wancan lokacin sun yaƙi kafircin, sun yaƙi shirkan da bid'a. Amma na yanzu ƙoƙarin haɗewa suke da yan bid'a. Kuma wai an zo ana magana sai ka ji an cewa wai tun kafin kaza da kaza ake wannan izala. Sannan wa'annan da kake zagi kafin ka san da sunnan su suka zo suka kawo ta.
Da ba dan su ma da yanzu baka cikin sunna. Ba wannan magana ce mafi sauƙi. Shi kanshi musulunci yan ɗari kumi suke faɗa su baye. Cewa suke da ba dan su ba da musulunci bai zo nan Najeriya ba. Kaga su ba wai ma zancen ƙungiyar ba, su kansu musuluncin suka ce da ba su ba da abin nan. Sannan misali a kaddara mutum ka zo da abin alkhairi, sai nuna kuma idan kai kuskure ba za a nuna maka ba, a ce a ka sake wannan hanyar kan da ka ɗauko ka faɗa wani abu daban, ba za a nuna maka haka ba. Inda aka ne yan ɗariku da suke cewa ai su faye su suka kawo musuluncin Najeriya, sai mu ce to haka in haka ne kun ga yan ɗariku ma sun fi ku gaskiya a nan gurin. Eh, suka ce su suka kawo musulunci, da ba dan su ba suka ce mu da arnan jeji. Kaga su yanzu ba wai zancen sunnan ko abin nan ba. Kuma wani magana ta abin nan, yanzu kafin zuwan izala ta zuwa kenan ba sunna a Najeriya. Dan Najeriya ɗinken biɗa ne. A wannan magana akwai shiriri ta a cikin ta. Sannan cewa wai mutum yayi aikin alkhairi a can baya, aikin da ya aiko ba ku irin shi ba, mun ji ba mu yi ba. To amma na wa ya ce mutum da yayi wani aikin alkhairi a baya in yayi kuskure ba za a nuna ba? Sannan wa ma ya ce aikin baya ake dubawa, ƙarshen ka ake dubawa. Abin da ka cika a kan shi ake abin nan. Me yasa manzo Allah yake cewa mutum zai ta aiki irin da alkhairi, sai dab zai mutu sai littafin shi gabace shi, sai aiki irin na ya wuta sai ya tafi wuta. Annabi Allah ce wani zai ta aiki irin na sharri. Ga wani mutum annabi Allah fa fitowa zai je yayi yaki. Sai wannan ba Allah yake cewa Rasulullah zan bi ka in taimake ka yaki. Sai annabi Allah ya ce a aslim summa qati. Yace ka musulunta sannan sai mu tafi gurin yaki. Take ya musulunta, yana zuwa filin yaki yana cikin waɗanda aka fara kashewa. Sai annabi Allah ya ce amila qalilan wa ujira kathiran. Yayi aiki dan kaɗan ya samu lada mai yawa. Kai akwai kafirin da a filin yaƙi ya musulunta tare da annabin Allah, kuma aka kashe shi. Bayan ya kashe musulmai guda biyu a mubaraza. Hadisin yana cikin Musnad al-Imam Ahmad. Irin mubaraza da ake wannan ya fito a kashe wannan ya fito, shi wannan kafirin da ya fito wani musulmi ya fito ya kashe wannan musulmin. Bayan ya kashe shi wani musulmi ya ƙara kashewa. A wannan lokacin sai yake cewa wai annan mutane akan me suke kira ne? Domin shi kawai ya zo an ce masa za ga masu zagin gumaka ga masu kaza a je a yaƙe su, bai ma san akan me annabi yake kira ba. Sai aka masa bayanin musulunci a filin wannan dagar. Take sai musulunta ya koma sahun muminai. Yana shiga wannan sahun muminai din sai aka kashe shi bayan ci gaba da yaƙi. Annabi Allah da ya haɗo shi da wanda ya kashe mutum bisa wanda ya ce wa'annan su ne mafi alkhairin shahidai a gurin Allah ran tashin kiyama. To kaga kenan mutum zai yi ta aikin alkhairi sai mutuwa ta zo a juya masa na abin nan. Da haka ƙarshen ka ake dubawa ba can baya ba. In da ka yaƙi bid'a ka musu kaca kaca, ka ji kyaman su, ka ce kar a zauna da su. Sai daga baya duk kai watsi da wannan da'awan kuma ba wai da sabon dalili ba. Inda misali wani sabon dalili ne ma aka samu, to sai mu ce da sai mu duba shin wannan dalilin karɓaɓɓe ne da san zuciya kawai. To sai mu ce ba wannan can da kai yaƙi ba da amfani. Ƙarshen mutum ake dubawa ba farkon shi ba. Allah ya sa mu dace. Na'am. Okay. Na'am. Iya maza ake nufi. Me yasa suke sa Fatima? Je, wannan ma point ne mai kyau. Malaka ta wancan a gurin yan shiya da damir da suke cewa aka ce an kuma suka ce an kawo damirin maza ne. Da haka mata ne ba za su shiga ba. Sai ke cewa to me yasa suke shigar da Nana Fatima? Ai suna sai ta Ahlul Bait, to me yasa ita aka shigar da ita? Da ya ce a zallan mazan ne. Ana nufin Hassan da Hussein da Sayyidina Ali. Me yasa suke shigar da ita? Na'am.
Malam, magana izala ɗin abin da mutane ba su Da dai izala take izalatul biɗa wai kamar su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma yanzu izalatul faqr ce wai.
Wai kamatin nera haka Bello bai faɗa. Yace yanzu izalatul fakri ne wai kamatin nera. Yawa, jarin hujja ne kawai me za mu samu, wani kaso za mu abin nan. Allah kare mu da ƙungiya da kungiyanci. Allah sa mu yi alfahari da musulunci. Allah ka kashe mu akan musulmai, ya akan musulunci. Ya Allah ka sa katangan ƙarfe tsakanin mu da ƙungiya. Ba mu ba ƙungiya, musulunci sunan mu Ahlus sunna wal jamaa. Na'am. Wala akwai saura? Okay, na'am, to malam na ƙarshe. Wa alaikum assalam. Na'am. Haka ne. Izalan kenan eh. Wani ma ce sai kun mutu. Akwai wani ma wanda ya ce sai kun mutu da haushin izala. Wa har yana cewa kamar yadda shi ma wancan ya mutu, wai yana nufin dakta. Wai da dakta ya mutu da haushin. To alhamdulillah. Ina da ba da haushin musulunci ya mutu ba. Kuma mu ma ba da haushin musulunci za mu mutu ba. To fa lillahi alhamd.
Walillahi alhamd. In dai ba wai da haushin, in dai mutum da haushin musulunci mutu ya shiga uku. Amma in dai da haushin Izala ka mutu, ba komai a kanka. Domin abu ne wanda ba na musulunci ba ka mutu da haushinsa. Sannan kuma ban da shiririta, yanzu duk wanda suka yi yaƙi gurin tabbatar da daidai sai mu suka mutu, wato wannan ɓarnan ba su kawar da ita ba, shikenan sai a ce ba su ci nasara ba. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har ya mutu akwai sauran kafirai a Jaziratul Arab din, ba wai muna zancen duniya ba ne, domin har ya mutu musulunci bai fita a wannan Jaziratul Arab din ba. To a wannan lokacin ma akwai kafirai, sai a ce annabi Allah ai ya mutu da haushin kafirai, da haka ya mutu da kaza. A wannan kalma ce ta jahilai, bai ma dace su dinga faɗa ba. Wanda da asalin cewa da suke cewa wai organization kaza kaza, wallahi da jahilan su da suke faɗa. To amma yanzu wuta ta yi wuta, malaman su ma wai faɗa suke. Allah ya rufa asiri, Allah ya kare mu, Allah ya sa sunna ta wadatar da mu, Allah ya gafarta mana zunuban mu duniya da lahira, Allah ya ji kan dakta ya haska kabarinsa, Allah ya kare shi, wato Allah ya kare wannan da'awa daga dukkan wata sharri. Ya Allah, ba ma nufin kowa da sharri. Ya Allah, duk wanda ya kulla mana, ya Allah ka miyar masa. Ya Allah, duk wanda ya kulla mana sharri, Allah ka miyar masa. Duk wanda zai zaga kusa, ko wanda su yaƙin sunkuru suke yi. Akwai wanda munafiki ba za ka taba ji ko a wa'azinsa ko a fejinsa ya ce komai akan wannan da'awan ba, amma fa ta kasa wuta yake hura mata. Har wa zaka ji suna cewa ai ya taba wani ya, amma ban taba jin wani ya kira sunan su ba. In ji wa? Ka san wani inda za a fito maka wasu makircin da waɗanne ta kasa, wanda suke fito a filin ma ba su kai shi ba. Da haka duk wanda ke kulla mana makirci ko a fili ko a ɓoye, ya Allah ka isar masa. Ya Allah ka kare mu daga fadawa bata. Ya Allah ka tsaye da mu akan tafarkin sunna. Ya Allah, duk wani abu da zai ja kafan mu, ya Allah ka kare mu daga shi. Allah, wannan tafiya da muka kawo, ya Allah ka sa mu kai har ƙarshen ta. Allah ka sa mu kyakkyawan cikawa. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam.